Haka wajibi ne mutuwa ya zamanto maka wa'azi. Ku dubi mutuwan shugaba Muhammadu Buhari. An mana wa'azi a wannan ƙasa a wannan shekara, wa'azi masu nauyi, wa'azi masu ƙarfi da mutuwa. Duk wani mai mulki ya girgiza da mutuwan tsohon shugaba Muhammadu Buhari. Kun ji irin kalamomi da maganganun alkhairi da manyan mutanen ƙasar nan suka yi a kansa. Kun ji irin maganganun alkhairi da talakawa suka yi a kansa. Kun ji maganganun alkhairi da waɗanda ba musulmi ba suka yi a kansa. Dama ku ne shaidan Allah a bayan ƙasa. In mutum ya mutu, yana fata ya samu irin wannan shaida. Kowa ya ce mutumin kirki an rasa shi. Dubi shugaba na ƙasa Bola Ahmed Tinubu, dubi mataimakinsa Kashim Shettima. Watakila rabonsu da su ga an je makabarta an tsaga ƙasa ana sa ɗan adam sun manta. Shugaba Bola Ahmed Tinubu haka yi, haka ne ko ba haka ba? Yana kallon ikon Allah. Yau yanzu wannan shugaba ne, tsohon shugaba da ya mika min mulki cikin kwanan nan, bai wuce shekara 2 ba, yau shi ake sawa a kabari. Wa'azi ne ko ba wa'azi ba? Wa'azin ya shiga jikinsa, kowa ya gane. Wa'azi in ya mutuwa ya zo, ba a bukatan ai dogon magana, jikinka kawai yana gaya maka. Wallahi duk wanda ya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu ya san ya wa'azantu da abin da ya faru da mutuwar shugaba Buhari. Ba shi kadai ba, sauran shugabanni duk sun ga wannan wa'azi. Kafin nan an mana wa'azi da mutuwan Alhaji Aminu Ɗantata. Duk wani mai dukiya a ƙasar nan ya san waye Ɗantata, Alhaji Aminu Ɗantata. Kafin mu kai gare shi, ga sakatare janar mun zo da limamin Madina Abdulmuhsin Qasim. Shugaba Buhari yana mulki, muka zo aka kawo mishi ziyara. Liman ya yi jawabai, aka fassara mishi. Jawabinsa na ƙarshe ya ce, ku gaya wa liman, daga wannan kujera da nake kai, addu'an da nake yi bayan wannan kujera sai kabari, domin babu abin da ya rage zan nema a duniya ya rage. Na yi shugaban ƙasa, yanzu ina shugaban ƙasa, na yi kaza, na yi kaza, ba abin da ya rage min daga nan sai kabari. Saboda haka dole in ji tsoron Allah, in yi adalci. Kenan shi da kansa yake faɗa. Kuma ga abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara, sai da ya gama mulkin, bayan 'yan shekara 1 ko 2 ya koma zuwa ga Allah. Alhaji Aminu Ɗantata, duk wanda ya sani ya san shi a ƙasar nan, duk wani mai dukiya, ɗan kasuwa dai, ya san wanda ya samu dukiyar irin dukiyarsa kuma ya yi hidima na taimakon al'umma da addini, ba mu ga kamarsa ba. Ba za mu iya tsarkake shi ba, amma muna mishi kyakkyawan zato. Mutuwarsa.